Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Marakisiya Umar Kamshi. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na tarihin Sayyida Zahra da iyalan gidanta. Yau za mu tattauna game da wasu tambayoyi da mutane suke ta yi akan cewa meye da mahaɗar 'yan Shi'a da Kirista. Kiristoci da 'yan Shi'a suna yawan mu'amala, meye ya haɗa su mu'amala? To abinda dai bincike ya nuna min, akwai wata rana lokacin da Imamu Usaini ya baro Madina ya taho Maka. To ya zo Maka, sai wasu daga cikin mutanen Yazidu suka taho wayanda suke so su kashe shi a gindin Ka'aba. Sai Imamu Usaini ya ce shi ba za a kashe a zuba jininsa a jikin Ka'aba ba, bari ya ban nan. Sai ya tattara zuriya gidan manzon Allah, wanda wasu suka ce mutum 72 ne iya zuriya gidan Annabi, banda su masoyansa, wato sahabbansa kenan da suka biyo shi. To yana cikin tafiya ya biyo ta wani daji, sai ƙishirwa ta kama su. To babu ruwa, sai ya ga wata mata a zaune, tana zaune da buta a gabanta. Sai ya ce mata, "Dan Allah iya ki san mun ruwa in sha." Sai ta ce, sai ta ɗaga butan haka ta girgiza ta goran dima, sai ta ce, "Ba mu da ruwa, mu ma ba ma samun ruwan nan, ruwa sai sati-sati muke zuwa mu ɗebo, amma ɗana ya tafi ɗebowa. In za ku tsaya to ku tsaya ya ɗebo, idan ya ɗebo zan ba ku ku sha." Sai Imamu Usaini ya ce, "Babu ruwa duka a nan?" Sai ta ce i. To da sandan manzon Allah a hannunsa, sai ya sa ƙasa sandan ya tona ƙasa, ya tona, ya tona, kawai matar sai ta ga ruwa na tsartuwa, ruwa na tsartuwa mai kyau garai-garai. Sai matar ta matso kusa da shi, ta ce mai, "Ɗan uwana, don Allah zan tambaye ka." Sai ya ce, "Allah ya sa na sani." Sai ta ce, "Kai ne Yesu ɗan Maryam?" Sai ya ce, "A'a, ni ba Yesu ɗan Maryam ba ne." Sai ya ce, "Wate wane ne kai? Ƙanin kai mabiyinsa ne?" Sai ya ce, "A'a, ni sunana Usaini ɗan na Fadima, ‘yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabin ƙarshen zamani." Sai ta ce, "Kai, na so ɗana a ce ya haɗu da kai, na ji kamar yana cewa akwai wani da zai zo nan gun, to amma ban san me yake nufi ba." Sai Imamu Usaini ya hau hanyar Kufa ya tafi. Ɗanta yana dawowa sai ya ga ƙyallin ruwa, ya ga ruwa yana tsoro, yana tsoro, yana tsoro, kuma guri ɗaya yake zuba, kuma bai cika musu guri ba ƙasa. Sai ya ce mata, "A'a Umma." Sai ta ce, "Na'am." Sai ya ce, "Amma Yesu ya zo nan gun." Sai ya ce ta, "A'a, Yesu bai zo nan gun ba." Ya bai zo nan gun ba? Sai ce ta, ya ce wai shi sunan shi Usaini ɗan Zara'u, ‘yar annabin ƙarshe. Sai yaron ya shiga ɗaki da gudu, sai ya fito da wata tuta a hannunsa, sai ya ware ta, sai ya ce wa babarsa, "Umma, zo mu tafi." Sai ta ce, "Ina?" Ya ce, "Ai zaman mu a nan ya ƙare, zo mu bi bayan ɗan Zara'un nan." Sai suka taho, suna ta tafiya, suna ta tafiya, su yadda zango su tashi, sai suka zo daidai Karbala, a nan suka tadda Imamu Husaini. Sun zo sun tadda Imamu Husaini za a fara wannan yaƙi na Karbala, suka tare. To su ma gaskiya a nan suka yi shahada. To shi yasa idan 'yan Shi'a suka fito magana Imamu Husaini, sai Kirista su ce, "To ai Usainin nasu ne. Ai Usainin ba na 'yan Shi'a ba ne, nasu ne, ai su ma da 'yan uwansu aka haɗa aka kashe." To wannan shine a takaitaccen tarihi na ɗaya tsakanin Kiristoci da 'yan Shi'a. Sannan akwai na biyu, wata rana a ƙasar Turai, a bakin Dr. Sharif Adam Mina na ji wannan. A ƙasar Turai aka yi cuta ta loɓa, aka yi ta mutuwa, maza suka yi ta cutar loɓa suna mutuwa. To wannan mutuwa da suka riƙa yi, wata rana wasu 'yan mata su biyu sun je ɗiban ruwa, sai suka ga wata mata Balarabiya a zaune akan wani dutse, wasu sun ce kututturen dabino, kututture ne na itace, ta lulluɓe kanta. Sai suka ce mata, sai suka wuce ba su mata magana ba. Sai ta ce musu, "Yara mata biyu, ku tsaya." Sai suka tsaya. Sai ta ce, "Me ya faru a garinku ake ta mutuwa?" Sai suka ce, "Wallahi mu ma ba mu sani ba.
Mu dai mun ga ana ta mutuwa, wallahi ba mu sani ba. Sai ta ce to ku sauke ruwanku. Sai suka sauke ruwan tulun, sai ta yi a tofi ta tofa a cikin ruwan, sai ta ce ku je da ruwan, ko mun kankantarsa mutum ya sha ba zai kuma ciwon ba. Sai suka je da shi. Kowa ya sha sai ya ji kaman bai taɓa kwanciya rashin lafiya ba. Kowa ya sha sai ya ji kaman bai taɓa kwanciya rashin lafiya ba. To ana cikin wannan abun zaman sun tambaye ta ya sunanki, sai ta ce sunana Fatima bintu Muhammad Rasulullah. Sai suka ce kai, me matan nan ta ce sunanta? Suka ce ta ce sunanta Fatima. Sai suka ce wallahi za mu yi babbar coci za mu saka ta. Ku bincika ku ji. A Kirista ba Fatima, Maryam ce, a Kirista ba Fatima, amma akwai Our Lady of Fatima a Turai, akwai a Jos, akwai Amina. Ba za ka yi kai bincike ya aka yi aka samu Our Lady of Fatima ba, sai ka je mutum ya je ya kwana yana bincike, in ji malamin. Ya zo ya gaya ma kai kuma sai ka ce mai ɗan Shi'a. Ya ce to kai ɗan mene?
To masu sauraronmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna darasinmu a yau, wanda Marakisiya Umar Ƙamshi ta gabatar muku. A madadin shashin wannan shiri, ni Dr. Ruhullah nake ce muku sai mun haɗu a wani lokaci.